الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل
صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحاب المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da karatu da muke yi cikin Suratul Rahman, za mu tashi kan aya ta 42. Wannan ayoyi ba su gushe ba suna bayani ne akan abin da ya shafi kiyama da abubuwan da za su gudana a wannan rana ɗin. Ayoyin da suka gabata sun yi mana bayani cewa a wannan rana, ranar kiyama, rana ce da sama za ta tsage ta kekece. Kamar yadda a wani wuri Allah yake cewa idan sama'un shaqqat, za ta zama kaman fata wanda yake ta jima ko sha wuta. Sannan Allah yake cewa a wannan rana la yus'alu an zambi insun wala jan, wa'ansu ba buƙatan ma a tambayi me suka yi. Kamar yadda muka yi bayani, labarin zuciya a tambayi, labarin a tambayi fuska, labarin zuciya a tambayi fuska. Fuskansu kawai, yanayinsu a wannan ranan zai nuna halin da suke ciki. To da ka za a iya sani mutanen kirki ne ko mutanen banza, wanda suka zo suka tafi da rayuwarsu wajen neman yardan Allah ne, ko ko wanda suka zo suka yi sharholiya ne, suka ainihin bi son ransu. To da ka wasu ma ba sai an tambaya ba, wanda shi ma jiya mun yi dogon bayani ainihin matakai matakai, wuraren akwai inda za a tambaye ka, akwai inda ba za a tambaye ka ba. Sannan Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatarwa cewa a wannan rana yu'raful mujrimuna bisimahum, su mujrimai akan gane su da alamominsu a fuskansu. Za ka iya gani da ganin wannan, da ganin mujrimi a ranar tashin kiyama za ka fahimci wannan mujrimi ne. Da ganin fasiki azzalimi za ka iya gane cewa wannan fasiki ne, wannan azzalimi ne, domin fuskokinsu za ta zama daban saboda abin da suka gani na yanayi na ahwal da ainihin wato abubuwa na ban tsoro da razani da tashin hankali da kiyama take tattare da shi. To wanda bayi da gaskiya, Bahaushe ya ce ko a ruwa zufa yake. To da haka a wannan ranan za ka ga su mujrimai daban suke. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wa'insu ni'imomin Ubangijinku ne kuke ƙaryatawa? Kuna ƙaryata cewa in an mutu ba za a tashi ba a yi hisabi, ko ko menene kuke ƙaryatawa? To shine Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin cewa hazihi jahannamu allati yukazzibu biha al-mujrimun yatufuna bainaha wa baina hamimin an fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah subhanahu wata'ala yake cewa hazihi jahannamu allati yukazzibu biha al-mujrimun. Wannan aya malaman tafsiri sun kawo bayanai daban-daban cewa wannan jumla da wa ake magana, wannan khitabi da wa ake wannan magana. Wa hal hum hudaru mahshar, wanda suka halarci a taron kiyama ne, a taron mahshar, aw annal mukhatib huwa shakhsu rasul akram sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ko wanda ake magana da shi ana magana ne da shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wanda ya zamo wa qad zukiru lahu hazal ma'ana fi dunya. Amma abin da yake za mu iya rinjayarwa a nan ko mu iya fahimta daga wannan aya, za mu ga cewa fi'il na yukazzibu ya zo a siga na mudari, yukazzibu. Kuma za mu iya fa'idanta da cewa faɗin Allah ta'ala Da ya mujrimun ma ya hamilu alal ga'ib, wato abin da zai ɗauki ana magana da wanda ba su nan ne ga'ib. Da haka wannan kamar yan Allah ta'ala yana faɗa wa manzo ne, wato kamar khidabi ne ga shugaban halitta cewa ya Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Hazihi jahannamu allati yukazu biha al-mujrimun, wannan ita ce jahannaman nan da mujrimai suke ƙaryatawa a duniya, har ma suke izgili, suke inkari. Wannan ita ce jahannama. Da haka ya Rasulullah, ka kwantar da hankalinka. Abinda suke ƙaryatawa, suke inkari, suke izgili a kan shi, yau ya tabbata gaskiya gare su, sun so ko ba so ba. Duk da yake a wani kauli ana cewa annal mukhatib huwa al-jami'ul jinn wal ins, duk da yake a wani kauli ana cewa wanda wannan mukhataba din ana yi ne da taron aljanu da mutane, kamar ana yi ne da duk mutane da suka taru tun daga na farko har na ƙarshe, aljanunsu da mutane gabaki ɗaya. Sai a ce to hazihi jahannamu allati yukazu bihal mujrimun, to wannan jahannaman da kuka ganta a yau, kuka yi arba da ita, kuka yi ido da ido da ita, gashi tana jan mala'iku, mala'iku na janta. To wannan ita ce jahannaman da mujrimai suke karyatawa a duniya. Ai hazi jahannamu allati yunkiruha al-mujrimun laha mislu hadhihi al-awsaf allati tasma'unaha, lidhalika yajibu an tantabihu. Da haka kama ana magana da su mutane ne, aljanu da mutane, cewa fa wannan fa ita ce jahannaman da mujrimai suke karyatawa, yau gashi. Da haka ga mu a nan kama ana mana wato mu farka ne, mu faɗaka, mu komo cikin hayyacinmu, kada mu zamo cikin masu ƙaryatawa, domin sai ya zamo makoma ta zamo irin na makoman mujrimai. Allah ya tsare. Domin akwai wanda suke ƙaryatawa dangane da al'amarin kiyama da tashin kiyama, suna ƙaryata ko ya zamo ƙaryata da baki ko da lisanin hal, ko ya zamo suna ƙaryatawa a aikace ba tare da wai sun yi furuci ba. Domin aikin mutum ko da bai yi furuci ba zai nuna ya gasgata abin da aka ce mishi ko bai gasgata ba. Kamar mutum ne yana tafiya, sai ka ce mishi can hanyar fa akwai haɗari, ya waigo ya ce me kace? Can hanyar fa akwai haɗari. Kai ba ruwan, kawai sai ya kama hanya. Kaga wannan ƙaryata ne da baki, ya ce kai ba, mutum ya ce shi ba ruwansa. Akwai kuma ƙaryata bilisanin hal, ta yadda zai zamo kai wa mutum gargaɗi can fa akwai haɗari, sai ya shiru ya kama hanya, kamar ma bai ji ka ba, alhali yana ji na gani. Kai masa duk bayani, ya shiru ko ya ci gaba da tafiyarsa. To kaga wannan shi ma ƙaryatawa ne. Wancan ya ƙaryata da baki, wannan kuma ya ƙaryata a aikace. To kada nan kamar Allah yana mana gargaɗi ne, taron mutane da aljanu, muminai, to kada fa mu ƙaryata al'amarin ƙiyama, kada mu ƙaryata al'amarin hisabi, kada kuma mu ƙaryata al'amarin makoma a ranar tashin alƙiyama, domin tabbas mutuwa gaskiya ne. Kamar yadda mutum ba zai inkarin bacci ba, to haka ba ka inkarin mutuwa ba, domin bacci kanin mutuwa ne, ji Bahaushe. To kuma kamar yadda ba za ka inkarin kai bacci za ka tashi ba, za ana farkawa, to haka kuma mutum ba zai iya inkarin cewa in an mutu ba ta tashi, domin farkawanka daga bacci tamkar farkawa ne bayan mutuwa, tashi ne bayan mutuwa. To kuma bayan mutuwan nan idan an tashi ana zuwa mahashar ne, a je filin kiyama inda Allah ta'ala zai tara mutane halittu ga baki da ayi hisabi. Da haka ka zamo cikin wanda suka gazgata saƙon da annabawa suka zo da shi, kuma suka ɗauki sauna, wato suka hankalta, suka bi hanyar da ya kamata su bi.
Haka Allah ta'ala yake cewa hazihi jahannamu allati yukazzu biha al-mujrim. Wato kowanne dai ko ana magana da manzo na wato rarrashinsa da kuma tabbatar da cewa abin da yake faɗi duk da an karyata shi, to yanzu ya tabbata gaskiya. Ko kuma ya zamo ma ana magana ne da taron mutane da aljanu cewa to ga fa da abin da wasu mujrimi suke karyata a duniya, to yanzu ma za a karyata, gashi an zo lahira, ga jahannaman nan. Hazihi jahannamu allati yukazzu biha al-mujrimun yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Allah yake cewa su mujrimai, wannan wata siffa ne daga cikin siffofin azaba na jahannama wacce take mai tsanani, mai raɗaɗi. Duk ana maganar cewa ita jahannama kamar ita ce ƙanƙanuwa a cikin wuta da Allah ya tanadar wa masu bijirewa. Ƙanƙanuwa ce ita jahannama. Yasa ma misali ta yafi yawa, kamar da aljanna, misali bayanin aljanna da ake ce, to ita ce kamar wato na ƙarshen daraja a matsayi mafi yawanci bayanan aljanna da ake. To haka jahannama kusan ita ce wato ainihin wato jahannama wacce take ainihin wato mafi koma baya. Haka Allah sai ya jingina bayanin ita wannan jahannama da irin azaba al-mu'allim wanda yake mai raɗaɗi, mai tsanani, da faɗin cewa ya tufuna bainaha wa baina hamimin an. Su mujirmai wanda za a sanya su a wutar jahannama, to za su zamo suna kai komo, suna kewaya tsakanin wutar jahannama da tafashashen ruwan zafi mai tsananin zafi. An da ani bi ma'ana ma'il mugli wa fi muntahal harara wal ihra. Wato an ce an hamim ruwan zafi, idan an ce kuma an to yana nufin ko ani yana nufin cewa ruwan da ya kai matuƙar ƙurewan zafi da ƙuna, wato ainihin digiri ɗinsa ya kai ƙurewa, ba irin digiri na duniya ba, domin wutan duniya ainihin bata yi kama da wutan lahira. To shi shine Allah ta'ala yake cewa su mujirmai wanda za a sa su a wutan jahannama za su kasance tsakanin azaba a wutan jahannama da kuma azaba na ruwa mai tsananin zafi. Ai fa innal mujrimin yatariquna wasdu hazihi al-lahib al-harib li nari jahannama wa yazma'un wa yastagisuna lil husul ala ma yawi zama'ahum. An ce su mujrimai za su kasance a cikin jahannama cikin ƙuna da azaba, sai ƙishirwa da yunwa ya kama su, sai su nemi agaji, ruwa, ruwa, a taimaka musu da ruwa. Ai su yuɗa lahum ma'ul mugni, ta yadda sai a ba su tafashashen ruwa, ruwan da ya kai ƙoli, ƙololin tafasha, sai zama ainihin wato ruwan da ya kai ƙololi na tafasa. Aw yusabbu alim, ko a watsa a kansu, mimma yazidu wa yudha'if azabahum, wanda zai ƙara musu azaban su ninkin ba ninki kuma da wulaƙanci. Duka menene sakamakon a nan duniya? Sun bijire wa Allah, sun bijire wa saƙon Allah, sun bijire wa manzan Allah. To su kuma a duniya ba abin da za su gani sai ƙasƙanci da wulaƙanci da azaba. Allah ya tsare mu. Za mu iya fa'idantuwa daga shashin ayoyin Alƙur'ani anna ainun hamim, cewa indunan ruwa na zafi mai ƙuna da yake a lahira, to yana gefen jahannama ne. Wayu da kafiya mai yastahiqu azaba, akan jefa wanda ya cancanci a yi masa azaba da wannan ruwa ɗin. Sannan su mafi nari yuzdaru, sannan a janyo su zuwa ga wuta, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗi a cikin suratul Mumin, yushabuna fil hamim summa fi nari yuzdaru. Ai za a ainihin wato jefa su cikin wutan, a cikin ruwan tsananin, cikin ruwan zafi, summa fi nari yuzdaru, sannan a janyo su, wato a janyo su haka zuwa ga wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Sannan muka duba ta'abirin ya dufuna baina wa baina hamimin an a wannan aya yayi daidai da wannan ma'ana din. Wato za a jefa su a cikin tafashashen ruwa, sannan kuma sai a zo a ja su zuwa ga wutan jahannama. Ko suna cikin wutan jahannama sai su ce ruwa, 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 sai a kai su zuwa hamimin an. Allah ya tsare mu.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To da wani ni'imomin Ubangijinku ne ko mutane da aljanu kuke karyatawa? Kuna karyata babu azaba ne a lahira? Babu wuta? Babu aljanna? Ko da wani ni'ima ne? Wace ni'ima ya sanya ku za ku kafircewa Allah, ku kafircewa saƙon Allah, ku juya manzon Allah ba? Wace ni'ima? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wa liman khafa maqama rabbih jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Zawat afnan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fiha fihima aynani tajriyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Fiha min kulli fakihatin zawjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabraqin wa janal jannatayn dan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To bayan da aka gama bayani akan abin da ya shafi kiyama da abin da zai kasance a kiyama da kuma halin da mujirmai za su kasance a ranar tashi alkiyama na azaba da wulaƙanci da ƙasƙanci da za su ɗauka, a nan Allah subhanahu wata'ala ya kawo bayani akan sakamakon muminai wanda suka zo suka tafi da rayuwarsu kan ɗa'a wa Allah da kuma biyayya wa manzo tare da riƙo da abin da manzo ya zo da shi. Su wani sakamako ne? Can sakamakon mujrimai ne, Allah ya mana bayani. To yanzu kuma ga sakamakon muminai salihai. Wannan damun usulubin Qur'ani ne. Zai faɗi mutanen kirki wanda suka yi riƙo da saƙon annabawa, suka fi da ainihin rayuwarsu a bisa saƙon da annabawa suka zo da shi. Sannan kuma a ɗaya gefen kuma sai a faɗi mutanen banza, mujrimai, fasikai, azzalimai, da yadda su kuma suka tafi da al'amarinsu, kuma sai a faɗi sakamakon kowane. Da haka ya rage kai mai karatu ko mai sauraron karatu, sai ka zaɓi wani ɓangare kake. Za ka zama daga cikin ɓangaren muminai ne salihai wanda suka fifita rayuwar lahira akan duniya, suka sallama wa abin da Allah da manzo suka yi umarni, ko mutum zai zamo ɗan tawaye ne wa ubangijinsa, ya bi son ran shi, ya bijirewa Allah, ya bijirewa manzannin Allah da saƙon da suka zo da shi. To ga dai ga sakamako na kowanne, ga kuma halin da kowanne zai kasance. Allah subhanahu wataala yake ce waliman khafa maqama rabbih jannatan. Ai ga duk wanda ya tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsa, to yana da jannatan, yana da aljanna guda biyu. Alkhawf a nan min maqamillah. Khawf na maqamillah ya zo da ma'anan alkhawfu min mawaqif yawmil qiyamah wal huzur amama Allah lil hisab, aw annaha bi ma'ana alkhawfu min maqam ilmi lillahi wa muraqabati mustamirra li kulli bashar. Wato dai kan ɗauki wannan ma'anoni guda biyu. Khawf a nan yana nufin cewa duk wanda ya tsoron tsayuwar ranar tashin alkiyama a gaban Ubangiji domin a masa hisabi. Domin Allah ta'ala ke cewa yau mai ƙomun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaban Ubangijin talikai. To wanda ya ji tsoron tsayawa a yi masa hisabi, kada ya zamo ya samu sakamakonsa ta hannun hagu, sai ya kyautata imani. Bayan imani ya kyautata aiki, ya bi abin da manzo ya zo da shi, to yana da aljanna da Allah ya alkawari. Koko ana nufin wannan khauf ɗin tsoro ne na matsayin wato mutum yana da ilimin sanin Allah da kuma cewa lalle Allah yana muraƙabansa a duk inda kake, Allah yana tare da kai, yana kallon ka, yana jin ka, yana ganin ka. Kyawawan abubuwa kake yi ko munanan abubuwa. To sai zama wannan tsoron ya hana ka saɓan Allah, ya hana ka bijirewa Allah, ya hana ka juya baya wa saƙon da manzo ya zo da shi. Sai zama ka lizimci addini da Koyarwan addini a rayuwanka, ko kuma kana tsoron kada ka je ranar lahira a maka hisabi, ya zama mutum ya zamo daga cikin wanda za su karɓi sakamakon su da anabu, sai ya zama wannan tsoron sai ya hana ka saɓon Allah, ya hana ka kutsawa cikin masu kutsawa a fagen saɓon Allah. To Allah yake cewa waliman khafa maqama rabbihi jannata, duk wanda ya ji tsoron matsayin Ubangiji, wato tsayewa gaba ga Ubangiji, ko ya ga girman Allah, ya san cewa lalle Allah yana kallon shi, yana lura da shi, yana jinsa, yana kallon shi, wannan tsoron sai ya hana shi saɓon Allah, to yana da sakamako da Allah subhanahu wata'ala zai mishi, shine sakamako na wa'annan aljanna. Sannan waɗansu malamai kuma sukan kawo tafsiri na uku, huwa anna al-khawf min Allah ta'ala la yakunu bi sababin nari jahannam wa tama'i fi na'imil janna, bal huwa al-khawf min maqami Allah wa jalali faqat. A wani tafsiri da malamai suka kawo tafsiri, wato fassara na uku, shine cewa wannan liman khafa maqama rabbihi ɗin nan ba yana nufin tsoron wutan jahannama ba ko kwaɗayin aljanna. A'a, wannan yana nufin alkhawfu min maqamillah, mutum yana tsoron matsayin Allah wa jalali da kuma buwaya na Allah. Wannan shine tsoron, wato girman Allah da buwaya na Allah, wannan shine ya sanya, amma ba wai maganan wuta ko maganan aljanna ba, a girman Allah ya sanya shi ya ji tsoron Allah, ya nisanci abin da Allah baya so. Sannan har ila yau akwai tafsiri na huɗu, wa huwa anna al-maqsud min maqami Allah huwa al-khawf min maqami adalati, shine wato tsoron matsayi da Allah ta'ala zai zartar da hukunci na adalci, wanda yake hukuncin Allah shine hukunci na ƙarshe. Bayan hukuncin Allah babu kuma wani sauran afil. Duk wani afil a nan duniya ake, ana zuwa lahira to kuma babu wani sauran ka ce za ka yi afilin baka yarda da wani hukunci ba, domin an je gaban sarkin sarakuna ne, an je gaban ainihin mahalicin komi da kowa ne wanda yake adali. Li'anna zatul muqaddasa la tastazimul khawf, domin zatin Allah ba ta lizantar da tsoro, wato shi Allah ba ana tsoron shi ba ne, innama huwa al-khawf min adalati, ana tsoron adala ne na Allah. In Allah ya ce zai maka adalci, to wannan adala din, domin kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ba wanda zai shiga aljanna dan aikinsa. Har ma sahabbai suka ce ya Rasulullah, ko da kai ne? Yace ko da ni ne, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahama. Nan yana nuna mana cewa aikinka ba shine zai cancantar da kai da aljanna ba. Aljannan da Allah ya ta mana bayani za a baka. Bilasili ma an ka duba, an kai abu mai kyau ana baka lada 10 ne, in kai abu mummuna sai a baka laifi ɗaya, a baka sayi'a ɗaya. Kaga wannan ai falala ne, ba ana magana aikin ka ya kamata in kai ɗaya a baka ɗaya, in kai biyu a baka biyu. To amma falalan Allah sai zama wani ma ya wuce lada 10 ake bashi, akan ninninka gwargwadon ikilasi, gwargwadon ikilasin mutum a wajen aiki, to gwargwadon irin lada da daraja da zai samu na wannan aiki. Daka fassara na huɗu, wasu malamai suke bayani, ba wai ana maganan tsoro ne na Allah ba, kamar yadda ake mutum zai ji tsoron ainihin mai gidansa a matsayinsa ne shi yaron yaro in bai yi ba, in bai yi abu ba za a abin nan, ko yaro ya ji tsoron babansa, ko mutum yadda yake tsoron kura ko zaki ko abin da ya kama da haka. A'a, ana tsoron adalci na Allah, domin Allah ba su so Allah ya musu hukunci da adalci, suna son Allah ya musu rahama ne, Allah ya rufe su da rahama. Ba wai a kalli aikinsu ne a yi musu hukunci, domin inda za a kalli aikinka ne a yi maka hukunci, to sai ga baka cancanci komai ba. Ya zo a cikin ruwaya na Bani Isra'il, an ce akwai wani abidi da ya fita ma daga ainihin wato cikin gari ne, cikin mutane, sai ya keɓe kansa a daji yana ta bauta tsawon shekaru, tsawon shekaru har ya mutu. Sai ya zamo sai aka je hisabi.
Wato aka nuna masa kaman ga hisabi. Wani ƙaunin an ce ya yi mafarki ne sai ya ga kiyama ta tsaya an je hisabi. Shi kuma yana tunƙaho, ya yi shekara shekaru ba abin da yake sai bautan Allah, sai ibada. Ya ma bar duniya ɗin, ya bar mutane, ya bar komai, ya koma daji ne ko yana ta ibadansa. Da aka je wajen hisabi sai ko ya ji an ce mala'iku ba sai kun duba wannan ba, shigar da shi ba don aikinsa ba. Har ana tafiya sai ya ce a in duk wannan aikin da na yi a ce ma ba a ma duba ba, ba ma don aiki na ba. To sai ya ji wani abu a zuciyarsa. To alimul gaibi, masanin gaibi shine Allah, sai ya ce a dawo da shi. Sai aka sanya ayyukansa da ya yi don wannan tsawon shekaru asiri. Sai aka ɗauko ni'ima ni'ima da Allah shi ya fita a ka'idan dama bani Isra'ila za su fita bayan gari, za su tafi irin wannan ibada din su yanke daga mutane. To dan ka'ida mutum ba zai tafi da komai ba, ba maganan guzuri. To can Allah ta'ala ya masa baiwa, ya samu ruwa da bishiya tana tsiro da ainihin tsiro, kullum yana ci daga bishiyar nan, ga kuma ruwa mai daɗi a inda yake. Sai aka sanya wannan ni'ima da Allah ya mishi, aka sanya ibadodinsa. Sai wannan ni'ima da Allah ya masa sai rinjaye abin nan. Sai ya fahimci cewa lallai ashe duk shekarun da ya inda za a masa adalci ne, wato inda adalci ne za a auna aikinsa da ni'iman da Allah ya mishi, to ba wani wanda zai wuce. Saboda musamman ma kullum mukan ba da wannan misali. Idan mutum ya yi shekara 70, wanda shine ainihin shekarun 'yan wannan al'umma ne mafi yawa, shekara 70. To mu ɗauka a ce shekarunka 70 ne. Ka galiban mutum yakan tashi har wajen kusan shekara 20 yana wargi, yana wasa. Gashi ya balaga, ya kai shekarun taklifi, amma za a ga yana wasa. Lokacin da ma in zai soma la'alla ibada ɗin sai ya haura shekara 20 da wani abu, hankali ya nutsu, ya fahimci wa abin nan, amma wanda zai ibada kenan. Kuma in muka ɗauka a ce kullum kai kana baccin awa 8, kullum kana baccin awa 8, to idan da za a zauna a yi lissafi bidika, to za a ga a shekaru 60 da kai a rayuwanka, to za a waye gari shekara 20 da kai kana bacci. Kaga dai bacci ba a rubuta, ba magana hisabi. To wannan kaga shekara 20 ya tafi babu kawai a bacci, shi ba magana hisabi a kansa. Shekara 20 ɗin farko kuma, kamar yadda muka yi bayani, daga ƙuruciyanka kafin balaga har zuwa balaga, zai zama duk ana wargi ne, ana wasa. Wani ma har sai kaga ya kai shekara 25, 27 ma duk yana wasa. Wani ma har 30 za ga yana wasa da sallah, yana wasa da ayyuka na ibadodi da abubuwa wanda yake wajibabu a kansa, ko biyayya ga iyaye, ko kaga yana yanke zumunci, ko yana zalunci, ko yana cin dukiyar mutane, ko yana gulma, ko yana ainihin tsegumi, ko yana da wa'insu abubuwa wanda yake ainihin suke lalata aiki wataƙila a wani lokacin. To kaga shekara 20 na farko a ce ya tafi shi ma a wargi, me za ka samu? To in ka bi a hankali sai ka ga duk shekarunka da kai shekara 60, to hisabin wato shekara 20 ne kawai, shekara 20 ne. To kan ka ɗauki shekara 20 ka auna da shekaru 40, wanne zai rinjaye wani? Kaga shekara 40. Saboda haka shi yasa kullum mutum duk aikin ka da ka ga girman aikin ka, kai dai ka yi fatan Allah ya lulluɓe ka da rahama, Allah ya karɓe ka, ya karɓi abin da kai, ba wai don wannan aikin. Da haka wasu malamai suke bayani cewa ana tsoron adala ne na Allah ta'ala, amma hakikatan shi Allah ba abin tsoro ba ne. Innama huwa al-khawfu min adalati allazi maraddahu huwa khawful insan min amali, wanda yake makoman wannan yakan koma ne zuwa ga tsoron mutum da aikinsa. Mutum yana tsoron aikinsa. Wal insan munazzahun la yakhsha al-hisab. A gani yake cewa min al-ma'ruf an al-mujrimin, sananne ne cewa su mujrimai iza maru bil mahkama, idan sun zo kotu wajen shari'a, aw sijin, ko suka je kurkuku, yantabahu shay'un min al-khawf, sai ga wani abu na tsoro da razani ya kama su, bisababi jinayatihim, sakamakon abin da suka aikata munana. Sai ga mutum ana kai shi kotu, za ga cikin damuwa ne, tashi hankali, yana tsotso, ko an kai shi kurkuku yana tunanin abin da yayi, to yanzu fa Ala aksil abrar, saɓanin abrar, bayan Allah nagartattu, muminai, salihan bayi, wanda suka zo suka sallama wa Allah, suka sallama wa manzo Allah, suka sallama abinda manzo Allah ya zo da shi, suka tafi da rayuwansu wajen neman yardan Allah. To su wayannan ya ta'amaluna bi suratul tayyiba, za a yi mu'amala da su ne a sura kyakkyawa, mal amakin muktalifa, a wurare daban-daban. Su zai zama ba su da tsoro, ba su da khawf, saboda sun san daidai gwargwado sun yi abin da aka nema a rayuwarsu da imani da Allah, imani da manzon Allah, riƙo da shari'a na Allah ta'ala a rayuwarsu. Sun kiyaye duk abin da Allah yake so a kiyaye, kuma sun nisanci abin da Allah baya so a aikata. Da haka walil khawfi min Allah asbabul muktalifa. Da haka tsoron Allah yana da asbab daban-daban. Fa ahyanan yakunu bisabil qubhi al-amali wal inhiraf al-afkar. Wani lokaci tsoro yakan kasance sakamakon munanan aiki da mutum yayi da mummunan tunani da ya gina rayuwarsa a kai. Mummunan tunani na ganin kowa banza ne, ko na wulaƙanta, ko na cin mutuncin mutane, ko na ganin, ko na izgili da addini da bayan Allah. Wannan yakan zamo dalilin tsoro, mutum ya ji tsoro saboda yanzu ya san cewa fa ba shi da wani rabo a ranar lahira, saboda ya riga ya yi munanan ayyuka sakamakon ainihin mummunan tunani da ya ɗora ya gina zuciyarsa a kai. Wa ukhra bi sabil qurbi min zati al-ilahiyya. Wani kuma tsoron yakan kasance ne sakamakon mutum kusancinsa ga Allah madaukakin sarki, haisu shu'ur bil khawf wal qalaq min al ghafla wat taksir, ta yadda zai zamo kullun yana cikin tsoro da damuwa saboda gafala da takaitawa da yi a cikin janibin da'a ga Allah ta'ala. Wani koda wato ainihin yayi bacci a lokacin da aka ce bacci makaruhi ne, zai gona yayi laifi, zai gona yayi laifi saboda kusancinsa ga Allah, saboda kusancinsa ga Allah yana ganin bai kamata ya yi wannan abu ba. Gashi dai ba ya aikata haram ba ne, makaruhi ne ya aikata, to amma yana ganin saboda matsayinsa ya wuce a ce kamar shi ya aikata irin wannan. Ta ko a nan duniya akwai abubuwa makamanci irin wannan. Yanzu wani za a gan shi zai je kasuwa ya ɓare rake yana gatsawa yana sha, yana ainihin yana ɗaga murya a cikin kasuwa, ana hira da shi, ya yi shewa. Amma wani ko nawa za ka bashi ba zai iya wannan, saboda abin kunya ne, saboda abin kunya ne a gare shi ya wannan. A gani? Zaka tsoron Allah yana da asbab daban-daban muktalifa, gwargwadon imanin mutum da matsayin mutum da kusancin mutum ga Allah ko nisantar mutum ga Allah, to shine irin tsoro da yakan kasance. Wa ahyanan ukhra li mujarrad tasawwuruhum li azmatillahi. Wani kuma lokaci mujarradin zuciya ta tuna girman Allah, girman da yake Allah mutanahiya, girman da babu shi da iyaka, ba za ka ce ga iyakacin girman Allah, girma ne Allah mutanahiya. Wa zatul Allah mahduda, da zatin Allah wanda yake Allah mahduda, wacce take ba ta da iyaka. Fahimta buhum shu'ur bil khawf, sai zama wani irin tsoro ya kama su amma maqudsiyati azima, a gaban girma na Allah ta'ala. Wannan kuma shine irin tsoron arifai. Wa hadha an-naw min al-khawf yasul min gayat al-ma'rifa lillah. Wannan nau'i ne na tsoron na arifai wanda ya zamo sun yi nisa a ma'arifa na Allah. Wa yakunu khasan bil arifina, kuma yakan kasance khasa ne ga arifai, wal mukhlisina li hadarati, wanda ya zamo sun yi ikhlasi, sun tsarkake ainihin zuciyarsu, sun cire komi da kowa a zuciyarsu sai Allah. To za ka ga da zaran sun tuna Allah, sun tuna girman Allah, sai ga sun shiga wani yanayi na ainihin wato shu'ur bil khawf wa da haka kowanne muka ɗauka za mu ga zai iya ɗaukan wannan ma'ana ɗin. Amma a jumlace abinda muke magana shine, ko abinda ayin take magana wanda mu za mu fahimta shine cewa waliman khafa maqama rabbihi jannatan, Duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga Ubangijinsa, to yana da kyawun sakamako, shine aljanna. Wa amma jannatan fa yumkinu an takuna al-ula madiyya jismiyya, wato yana da aljanna guda biyu. Wata la'alla a wannan aljanna da Allah ya ambata guda biyu nan, jannatan, zai yi wa ɗaya aljanna ne ta gangan jiki, ɗaya kuma ta ruhi ma'anawi, kamar yadda ya zo a cikin ainihin Surat Ali Imrana. Allah ta'ala yana cewa lillazina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. Cewa wanda suka yi takawa ga Allah a rayuwarsu na duniya, to inda rabbihim jannati, to lalle fa suna da aljanna a wurin Ubangiji, wato suna da sakamako na aljanna a wurin Ubangiji, aljannan da korama take gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma za su dawwama a ciki, su masu khuludi ne a wannan aljanna. Wa azwajun mutahharatu, kuma suna da mata tsarkaka. Sai kuma Allah ya ce wa ridwani min Allah, akwai kuma yarda daga Allah, wanda har ya zo a wayansu shashin ruwayoyi cewa idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, to ran da Allah zai ce musu na yarda da ku, to sai su ji ma ba su taɓa jin wani daɗi da ya kai wannan ba. Sai ya zamo wato duk tsawon zaman da suka yi aljanna da jin daɗi da suka sha na aljanna, to sai ya zamo faɗin Allah ta'ala da ya cewa radiyallahu anhum, Allah ya sanya mu daga ciki, to Allah ya yarda da su, ya yarda da mu, to sai ya zamo ta mafi ainihin shi kansa zama na aljanna. في هذه الآية مضافا إلى الجنة المادية حيث الأنهار تجري من تحت الأنهار والمطهرات من الزوجات، هناك جنة معنوية أيضا حيث الحديث عن رضوان الله، شيني مغانا يردان الله. أو أن الجنة الأولى جزاء عمل، كوكو الجنة تفرقو تنا مغانا الجنة ساكمكم أيكي، الجنة تبيكما تفضل على العباد، wato falala ne, ƙari da Allah zai wa bayi, ai wa ziyadatun fil khair, wani ƙari a cikin alkhairi, wanda Allah ta'ala yake cewa wani wuri cikin Suratul Nur, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yaziduhum min fadli. Bayan da aka kawo ainihin bayani, Allah ya ce to za mu sakanka musu ahsana ma amilu, mafi kyawun abin da suka aikata, sannan wa yaziduhum min fadlihi, sannan kuma Allah zai ƙara musu daga falalansa. Wato ba kawai sakamakon abin da suka yi za a ba su ba, za mu a ƙara musu wani daraja da falala. Haka malamai sun kawo bayanai dangane da ita wannan aya, da khafa maqama rabbihi jannatan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? To da wani ni'iman ubangijin ne kuna karyata da cewa babu aljanna ne da ni'imominta, ko kuma kuke karyatawa, ko kuna karyata cewa ne in ku mutu ba za ku tashi ba, balantana a yi muku hisabi, balantana kuma ya zamo je zuwa ga makoma, ko shi kuke karyata? Ya yi ala rabbikuma tukazziban, da wani ni'ima ubangijin kuke karyatawa? Ya cikin hadisi da Ahmad bin Muhammad bin an dawo da haƙƙi Nabi Allah alayhi salam, qawli Allah azza wa jalla wa liman khafa maqama rabbi jannatan. Sai Imam Jafar sai yake man alima anna Allah yarahu wa yasma'u ma yaqulu, wanda ya sani yake, wato duk wanda ya san cewa Allah yana ganin shi, yana jin sa, yana jin abin da yake faɗi, wa ya'lamu ma ya'lamu, kuma ya san me yake aikatawa, min khairin aw sharrin, na alkhairi ko sharri, fa yahjuzuhu zalika anil qabih min amali. Sai wannan ilimi da yake da shi da cewa lalle fa Allah yana ganin sa, yana jin sa, yana kuma sanar da me abin da yake yi, alkhairi yake ko sharri, sai wannan tunanin, wannan ilimin da mutum yake da shi sai ya hana shi munanan ayyuka. To shine ke cewa fa zalika allazi khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa anil hawa. To wannan shine wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya hana ran shi bin san rai, wato ya hana kanshi bin san rai. Shine wanda man khafa maqama rabbih jannatan. Sannan a cikin Man La Yahduruhul Faqih, a cikin mahi hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala yake cewa wa man aradat lahu al-fahisha aw shahwatu, duk wanda aka bijiro mishi da alfasha ko alfasha ya zo gari ya bijiro, wato ya alfasha ya zo mishi ko sha'awa, fastanibaha min makhafatillah azza wa jalla, sai nisanci wannan alfashan ko sha'awan nan saboda tsoron Allah azza wa jalla, hurima alaihi nar, to sai a haramta mishi wuta. Wa amanahu min al-fazl akbar, Allah ya amintar da shi daga razani babba na tashin alkiyama. Wa anjaza lahu ma wa'adahu fi kitabi, sai kuma Allah ya zartar mishi abin da ya alƙawari na sakamako a cikin Alƙur'ani. Wato nan kaga duk dai ruwaya ne wanda suka tabbatarwa cewa idan ka ji tsoron Allah, tsoron Allah da ya hana ka saba wa Allah, tsoron Allah da ya sanya ka ainihin ka komo kana kyawawan ayyuka, to zai zamo Allah zai haramta wuta gare ka, wato ba kai ba wuta. Sannan kuma za a baka aminci ran da mutane suke razana, to kai ba za ka zama cikin masu razana ba. Allah ya sanya mu daga ciki. Sannan kuma za a zartar maka da abin da Allah ya maka alƙawari. A cikin Kitabut Tauhid, cikin kuɗuba na Amirul Muminin alaihi salam, wafiya yana cewa ayyuhan nasu man khafa rabbahu kaffa zulmuhu. Imam Ali yake cewa ya ku mutane, duk wanda ya ji tsoron ubangijinsa to zai kama zaluncinsa, ba zai yi zalunci ba. To kun babu babban zalunci kamar mutum ya kafircewa Allah. Duk sauran zalunci suna ƙarƙashin wannan ne. A gani kafircewa Allah shine babban zalunci. Ka juya wa manzan Allah baya, ka juya wa shari'an Allah baya, ya zamo kai ka zamo kana bin son ranka, ko ka zamo ba kama yarda ma da Allah da samuwan Allah, ballantana ka gasgata manzan Allah ko ka bi abin da manzan Allah ya zo da shi. To duk wanda ya ji tsoron Ubangiji, to zami zai kama kansa daga zalunci, wato zai kama zalunci, ba zai zalunci kansa ba. Duk bangarori, a mu'amalansa da Allah ne ko mu'amalansa da sauran mutane, ba zai wani abu da zalunci. Me zalunci a mu'amalar mutum Allah? Shine mutum yayi shirka wa Allah, ko ya ƙi tsaye da farilloli da wajibobin da Allah ta'ala ya wajabta mishi. Mu'amala kuma zalunci tsakaninka da mutane shine ka ha'ince su a mu'amala, ko ka zalunce su a magana ne, ko a kallo ne, ko a mu'amala. Duka wannan in dai akwai tsoron Allah a zuciyanka, to mutum ba zai yarda ya yi zalunci. Ko da ya yi zalunci, shaidan ya kwashe shi, ya wani abu na zalunci, to nan da nan zai tuba, nan da nan zai nemi kafaran abin da ya na zalunci. A cikin Kitabul Khisal an Hasan qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi, wannan hadisul qudsi ne. Wa izzati wa jalali, na rantse da buwaya ta da ɗaukaka na, la ajma'u ala abdi khawfaini, wallahi ba zan haɗa tsoro guda biyu ga bawana ba. Allah ya rantse da buwayansa cewa ba zan taɓa haɗa tsoro guda biyu akan bawana ba, haka ma ba zan taɓa haɗa aminci guda biyu ga bawana ba. Fa iza ammanani fi duniya, idan bawa ya aminta da ni a duniya, yana ganin cewa babu hisabi, ba zan masa hisabi ba, ko yana ganin maganan kiyama wasa ne, ya yi izgili da ainihin manzo da abin da ya zo da shi na shari'a, ya bi son ran shi, to Allah yake cewa ni kuma a khafatu yawmal qiyama, zan tsoratar da shi a ranar tashin kiyama. Ba kawai ma tsoro ba, zai fuskanci azaba. Wa iza khafani, idan ko bawa ya ji tsoro na fi duniya, a nan duniya, tsoron da ya hana shi ya saba mun, tsoron da ya hana shi ya bijire wa manzona, tsoron da ya sanya shi ya zamo mai sallamawa wa abinda manzan Allah ya zo da shi, ya lizimci shari'a da addini a rayuwarsa, Allah yake cewa Amanatu yawmal qiyama, ranar kiyama sai ya zama cikin amintattu. Ran da mutane suke cikin firgici da razani, to shi wannan sai ya zama yana cikin aminci. Shi yasa ma wa'ansu ruwa suka zo, wa'ansu ma suna tashi daga kabari za su gansu al'arshi, inuwan al'arshi. Su wannan duk zafin tsayuwan kiyama da wahalar kiyama da ahwal na kiyama, su ba za su yi. Wa'ansu ma kawai suna tashi, ana tashi daga kabari, aljanna directly. Sai an shiga aljanna sai su dinga jin cewa an wani an yi hisabi, an yi kaza, su ba san ma an yi. Kai, akwai wanda ma za su shiga aljanna, hatta mala'iku ma tsaron aljanna ba sun cewa sun shiga, sai dai su ji su suna jin daɗin su a cikin. Ko kuma su ya aka yi kuka shigo nan ba mu sani ba, sai su faɗi irin aikin da suka yi. Domin a ranar alkiyama, gwargwadon imaninka da Allah da sallamawanka wa manzan Allah da iltizami da addini a rayuwanka, to shine gwargwadon sauƙin da za ka fuskanta tun daga mutuwa, zaman kabari, tashi da kabari zuwa mahashar, tsayuwa a mahashar, hisabi da makamantansu. Gwargwadon yadda kai imani. Da haka Allah ya yi alkawari, ya rantse da buwayinsa cewa duk wanda bai ji tsoronsa a nan duniya, a ranar lahira shi kuma zai ji tsoro, zai shiga cikin masu tsoro. Kuma ya alƙawari duk wanda ya ji tsoronsa a nan duniya, tsoron da ya hana shi ya saba wa Allah, tsoron da ya sanya shi ya iltizami, ya riko da dokokin Allah a rayuwar shi, to shi kuma wannan zai zama a ranar tashi alƙiyama zai kasance cikin amintattu wanda za su samu kyakkyawan sakamako. A wani hadisi daga Abi Jafar Muhammad bin Ali al-Baqir alayhi salam kala ya ce: salasu darajati wa salasu kafarati wa salasu mubiqati wa salasu munjiyati. A wani hadisi har inda ya ce: wa ammal munjiyat fa khawful lahi fi sirri wal alaniya. Daga cikin abin da suke tseratar da mutum shi mutum ya zama mai tsoron Allah a ɓoye da bayyane. Kada ya zama sai kana cikin mutane ne sai ka nuna kai mai tsoron Allah ne, amma in kana ɓoye sai ka fito da hakikanin ka, ya zama babu tsoron Allah. Musamman ma a yanzu da ake cikin wannan jaraba na social media, wanda yake mutum zai iya zuwa ya shiga wani wuri ba wanda ya gan shi, amma in ya fito waje zai ce a ya nuna shi bawan Allah ne, mai tsoron Allah ta ƙi, amma cikin dare yana nan yana kukutsawa tare da masu kutsawa inda ake saban Allah, inda ake fasadi. Sai ya zamo yana ganin saboda wautansa da gafalansa da rashin hankali, yana ganin tunda mutane ba su ganin shi a cikin ɗaki akan gadonsa, to yana ganin Allah ma kamar baya ganin sa. To kaga wannan wauta ne da jahilci. To don haka daga cikin abin da yake tseratar da mutum daga azaba a nan duniya ne, ko a wajen mutuwa, ko a zaman kabari, ko a tashi daga kabari, ko a wajen hisabi, ko a tsallake siraɗi, to shine ka zamo mai tsoron Allah a zahiri da baɗi. Ka zamo mai tsoron Allah yadda yake in kana kai kaɗai za ka kiyaye Allah, domin kana kasancewa a duk inda kake Allah yana ganin ka. Da haka a duk inda ka samu kanka, a cikin mutane ne ko kai kaɗai ne, kana kiyaye Allah. Baka Allah yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'imar Ubangijinku ne kuke karyata. Fihi ma min kulli fakihatin zawjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabarqin wa janal jannatayn dan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aya an komo zuwa ga abin da ya shafi ni'ima daga cikin ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya ambata da 'yan aljanna za su samu kansu a ciki. Allah ya ce fihi ma ainani tajriyan, haka ne ko? Ko na tsallake aya?
فيهن قاصرة الطرف.
Zawata anam waliman khafa maqama rabbi jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.
Zawata afnan, haka ne, ashe ba mu karanta zawata afnan ba. Nam, zawata afnan nan malamai suka yi bayani dangane da ainihin wato waɗansu wato wannan aljanna da aka yi bayani, Allah ya ce zawata afnan, suna da ainihin dangogin ni'imomi daban-daban da bishiyoyi na marmari daban-daban wanda masu rassa. An ce zawata tasniya ne na zat, bi ma'ana sahib. Afnan kuma jam'i ne na fanan, kaman kalam. Da haka abin da ake nufi da afnan shine algusunul ɗariya, rassa, ɗanyen rassa, al-mamlu'a min al-awraq, wanda suke cike da ganye da kuma 'ya'yansu. Kamata ce a yana bi ma'anan nau, kamar yadda yake a wani lokaci takan zo da ma'anan nau'i. Da haka zai iya wa a yi istimalin su da ma'aniyan, da wannan ma'anoni guda biyu wanda suka zo a cikin ainihin wannan bahasi. Da haka Allah subhanahu wataala yana bayani cewa bayan ni'ima da Allah ta'ala ya ambata na wancan aljanna din, falan khafa maqama rabbi jannatan, to a nan kuma Allah ya ce zawata afnan, sun aljanna din ma'abotan ainihin rassa ne na bishiyoyi, ma'abotan rassa ne na bishiyoyi wanda da kulli shajaratin iddatu gusun, kowace bishiya tana da rassa muktalifa wacce yake daban-daban. Wa fi kulli gusnin, kuma a kowane reshe na min alfakiya akwai wani nau'i na kayan marmari na fakiya na daban wanda ya saba da wancan. Bishiya ɗaya ne amma kuma tana da ainihin tsiro daban-daban, launinsu daban-daban, ɗanɗanansu ma daban-daban. Kamar yadda yake a nan zaka ga, zaka je a bishiyar mangoro da yake yanzu lokacin mangoro ne, zaka je bishiyar mangoro guda ɗaya ku tsinko mangoro, sai ka ji wannan yana zaƙi, wannan kuma yana ɗan bauri-bauri. Haka ne ko? To a lahira wannan misali ne na lahira. A lahira wato nan kamar Allah yana siffanta wani aljanna ɗin wacce take da ni'ima, shine zawata afnan. Wato wannan aljanna fa akwai bishiyoyi na ni'ima, akwai bishiyoyi wanda suke tsirar da, suke fitar da kayan marmari fawakihu daban-daban, kuma wanda yake wannan bishiyoyin suna da rassa daban-daban. Shine Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, to da wani ni'ima na ubangijin ne kuke kareta? Yau ba da zikir hazin ni'im, bayan ambaton wannan ni'ima na aljanna da Allah zai sakan kawo wa muminai wanda suka kyautata ayyuka a nan duniya, yukarru subhanahu su'al, Allah ya nanata dai wannan tambaya, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'iman ubangijin ku ne kuke karyatawa ya ku taron mutane da aljanna? Fihi ma ainani tajriyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, lalle a cikin wannan aljanna akwai idanduna na ruwa marmaro wanda suke gudana. Saboda kaga can maganan bishiyoyi, lambu ne, aljanna wacce take da bishiyoyi daban-daban, ma'abocin wato aljanna ma'abocin ni'ima da bishiyoyi da abubuwa na jin daɗi. To kaga duk inda aka waje akwai ni'ima, labudda zaka ga akwai ruwa a wurin nan. To shine a nan Allah yake cewa fihi ma ainani tajriyan, a cikin wannan aljanna din to akwai marmaro idan ruwa wanda suke gudana. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, to wani ni'ima ne na ubangijinku ne kuke karyatawa? An ce malamai sun yi bayani cewa wannan ainihin abin da ake nufi da ainani tajriyan ana nufin wato idan dunan ruwa guda biyu da yake a aljanna. Akwai idan dunan salsabil, akwai idan dunan kuma Tasnim, kamar yadda Allah ke cewa ainan fiha tusamma salsabil a cikin suratul insan, da kuma wa mizajuhu min Tasnim haka ne ko cikin suratul mudaffifun. Da haka an ce akwai idan dunan ruwa. Wani suka ce ana nufin ainihin sharabun tsahor, wasu suka ce al'asal musaffa, gashi nan dai daban-daban. Wannan abin da ake magana shine wannan aljanna daman duk inda lambu ya kai ga lambu, Ba zai zamo ni'imansa ya kammala ba sai da kuma ruwa, ruwa mai kyau, yadda ga kayan marmari nan kana ci, kuma ga ruwa nan kana ganin sa yana wucewa, kana cikin ni'ima. To shine Allah ke cewa fiha min kulli fakihatin zawjan, a cikin kowane ainihin wa'annan wato aljanna din, ai cikin kowane hatainin jannatin, cikin kowane aljannonin nan guda biyu, wato aljanna guda biyun nan, ai sai qulu subhanahu wa ta'ala, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fiha min kulli fakihatin zawjan, akwai dukkan wato kayan marmari wanda yake zawjan zawjan. Ismun yushahidu masiruhu fi dunya, wayansu yanki, wayansu ɓangare ana ganin irin misalin su a nan duniya. Wa akar la nazira lahu fi hadha al-alam, wayansu kuma ba su da kama, ba su da tamka a nan duniya din har abada. Haka wayansu za ga Allah ya ambata a cikin ainihin Alkur'ani, akwai su roman wanda yake akwai irin su a nan, akwai bishiyar roman a nan duniya, an gane ko, da su tuffa da sauransu duk a nan. To akwai kuma waɗansu kayan marmarin da kwata-kwata babu su a nan duniya, sai in mutum ya samu zuwa gidan aljanna nan ne zai gansu daban-daban. To Allah yake cewa ai fihima min kulli fakihatin zawjan. Kaga akwai kayan marmari na lokacin zafi, akwai kuma kayan marmari lokacin sanyi wanda yake ba yankewa. Kuma an san cewa dangogin kayan marmari na aljanna mutanawwi'a ne, suna da nau'i daban-daban, kuma wa muktalifa, kuma wanda yake sun yi saɓani tamaman an fawaki duniya, wanda yake sun yi saɓani tamam dangane da abin da ya shafi kayan marmari na nan duniya. Ba irin wanda zaka sha wani in ya sha mangwaro da yawa sai cikinsa abu ne, wani in ya samu tufa ba iya ci da yawa, wani ma za ka in ka ci tufa din sai ka ga yana wani bauro bauri ba daɗi. To na aljanna ba haka yake ba. Kayan marmari na aljanna la yuqasu, ba za a kiyasta shi da duk wani abin da ka sani a nan duniya ba, ta wajen ɗanɗano ne ko ta wajen launi ko ta wajen ƙamshi. Haka Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wani ni'ima na Ubangijinku ne kuma kuke karyatawa. Mutaqina ala furushi bada'inuha min sabar. Wannan duka bayani ne akan wannan ni'ima da Allah ya tanadar wa bayansa mu'minai. Wato duniya suka fifita lahira, suka fifita muradi na Allah ta'ala, suka kuma sallama wa manzon Allah, suka yi riko da abin da manzon Allah ya zo da shi a rayuwa. To su ne zai zamo za a sakanka musu da wannan dangogin ni'ima. Allah ce muttaqina ala furshin, su wayannan bayin namu mu'minai wanda muka sakanka musu da wannan gida na ni'ima, to za su kasance a shingide akan shimfiɗu. Muttaqina ala furshin, za su kasance a shingide akan shimfiɗu. Wa fil galib anna al insan inda ma yattaqiu yakunu fi jawil hadi. Galiban idan kaga mutum ya shingida, da yake faruwa? Yana nuna cewa yana cikin kwanciyar hankali da ni'ima ko shine har zaka ga ya shingida saboda komai yayi daidai kenan, ya ci ya ƙoshi ya wadatu kuma ga kwanciyar hankali. To shine nan Allah ya siffanta. Wato kamar nan ana so a nuna mana su bayin Allah in sun shiga aljanna, Allah ya sanya mu daga ciki, to zai zamo za su kasance cikin ni'ima da kwanciyar hankali, saboda ma ni'ima ɗinsu da kwanciyar hankalin da za su samu kansu a ciki, to suna shingiɗe ne, za su kwanta a kan shimfiɗu na alfarma wanda aka yi shi da alharir mai kauri, wanda aka ƙawata shi da zina da azurfa. Wa haza yadullu ala nihati sharf, wannan yana nuna matuƙar jin daɗi da ɗaukaka da Allah ta'ala zai ainihin bawa bayan sa mumini. Da anal bidana idza kanat bi hazal wasf, domin ainihin shimfiɗa idan ta zamo da wannan siffa ɗin, Allah ya ce ala furushin bada'inuha min istabrak, shimfiɗan kawai an mata ado da istabrak, an mata ado. A gani an ce furushin ala wazan hujub jam'ul firash, wannan jam'i ne na shimfiɗa. Wa huwa al-firash allazi yufsidu, shine abin da ake shimfiɗa. Bada'in kuma jam'i ne na bidana, Wahiyar qumashul dakhili lil firash, shine wato abin da ake, ka san yanzu ka samu carpet samansa kaga ba yana da laushi ba, cikin kuma ba ana sa wa'yansu abubuwa ba ne, a gani ana sa wa'yansu abubuwa. To cikin kafet na aljanna to da istabrak ne. Istabrak kawai abu ne mai tsadan gaske wanda yake bi ma'anan haririn sami, wato ainihin hariri, tsantsan hariri kuma sami. A nan duniya in za a yi cikon kafet ko da ma kujeru ne da ake yi, za a za a musu ciko da me ake yi, akan yi da abu ne wanda yake mara kima, wanda yake ba shi da wani kuɗi haka kawai, bayan zahirin ne za a ƙawata shi. Amma in ka duba ma wani bayansa sai ga ainihin kwali ne wanda aka yi ashara, wani bayansa ma za a ga an sa wani yadi ne wanda yake ba mai kyau ba. To aljanna sai Allah ya siffanta cewa shimfiɗun aljanna wanda 'yan aljanna za su shimfiɗa a ciki, to baɗa'in ɗinta daga istabrak ne. Wannan kaga wato kwaɗaitarwa ne da cewa fa wanda yake son wannan ni'ima to falyata na fasul mutanafisu, wanda yake son wannan ni'ima ɗin to maza maza ya kama hanya ya shiga cikin masu ainihin masu da'a wa Allah ta'ala, kamar da Allah ya ce sari'u ila magfiratin min rabbikum. To sai mutum ya yi gaggawa ya shiga cikin masu da'a wa Allah ta'ala. Allah ya sanya mu a ciki.
إلهي.
Na'am. Allah ta'ala yake cewa mutum ina furushin ba za a yi min istabrak, haka ko?
نعم.
Hmm?
وجنى جنتين.
Na'am, wajen aljannataini dan. Allah yake cewa wajen aljannataini dan. Ai bi ma'ana bayan wancan ni'ima na shingide da suke kwance akan abunsu ko akan shimfiɗunsu. To wataƙila mutum zai ce to ana son wancan kayan marmari. To ka gan anan ne ko ka tashi ko ka kira matarka ko ka kira yaronka ka ce ɗauko min kayan marmarin can. To nan a gidan aljanna babu wannan. Allah ya ce wajen aljanna ta ni dan, abin tsinka na aljanna danin yana kusa da su yan aljanna. Duk inda ka kai, in ma a kwance kake, to bishiyar reshen sai ya gangaro ya gangaro ya sulmiyo ya zo kusa da kai. In ma baka so ka sa hannunka ga tsinka, sai kawai ka buɗe bakinka sai ya shiga bakinka. Saboda gida ne na hutu, babu wani wahala, babu wani ainihin tsoro ko abin ko ni'ima zai ƙare, ko ka ce yanzu za ka yi wahalan yanzu sai ka je ka nemi abinci, ko kuma ka ci abincin ma za ka yi wahalan sai ya zamo ciki ya gurɓace sai ka je ka kewa. A babu. Wajen aljanna ta ni dan. Na'am, la tudar su'uba fi alfi simar, babu wani wahala wajen yankan ƴaƴan itace na aljanna. Kasu ubatul latin wajuwa fi hazal alam, kamar wahalar da muke fuskanta a wannan duniya ne. Jana'a nan ala wazni baqa wata anin fakiha, wato ita kayan marmarin wacce ta nuna to tana kusa da mutum ne, qaribun, tana kusa da mutum ne. To Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, ya ku taron mutane da aljanu, da wa'insu ni'imomin Ubangijinku ne za ku ƙaryata? Ashe wannan bayanin bai isa ku komo cikin hayyacinku ku gane Ubangijinku mahalicinku ba? Ashe wa'annan bayanai da manzo ya zo da manzon ya zo muku da shi bai isa ya sanya ku ku gazgata Allah ba, ku yi imani da Allah, ku gazgata manzan Allah, ku nemi haƙiƙanin abin da yake tabbatacce shine lahira, ku nemi kyakkyawan sakamako na lahira da wannan ni'ima ɗin, ko da wace ni'ima ne kuke ƙaryatawa? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To, za na ɗauka za mu iya ƙarasa ko mu ƙarasa a gurguje ne kawai.
Yana da yawa ko? To insha Allah dama akwai sauran abin da muka ce za mu kawo dangane da kammala wancan zama da muka ce jiya mun yi alƙawari ko?
Na'am.
Aya ta 50 da
Jiya mun kawo hadisin Asbagu bin Nabata, inda ya ba da bayanin abin da ya kasance tsakaninsa da Amirul Muminin a lokacin da ya je masa ban kwana. Inda ya kawo bayanan Amirul Muminin da ya yi masa a wannan lokaci, wanda lokacin da yake ban kwana da ita duniya. Inda yake cewa sun maƙala, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani cewa me ma'anan wanda ya saba wa iyayensa, la'ana Allah ta ba a gare shi. Me ma'anan wanda ya guje wa muwalinsa, la'ana Allah ta bata a gare shi. Me ma'anan wanda ya zalunci a leburansa, yake ba shi hakkinsa na kwadago, la'ana Allah ta bata a gare shi. Wanda manzo Allah da wani ya tambaya, Amirul Mu'minin ya je ya faɗa wa manzo Allah, manzo Allah ya yi masa bayani da abin da abin yake nufi. To a nan shi Asbagun yake cewa sai Sayyidina Ali ya ce mu manzon Allah ya gamu da ni a shashin hanya a Madina, ina cikin baƙin ciki da damuwa, kuma har baƙin ciki ya bayyana a fuskata. Faƙala li, sai manzo Allah ya ce ni, ya Abal Hasan, ya baban Hasan, araka magmuman, na ganka cikin baƙin ciki. Ala uhaddisuka bi hadisin la taktamu ba'dahu abadan, ashe ba zan baka labarin wani hadisi, wani labari ba, wanda in ka ji wannan labarin ba za ka taɓa yin baƙin ciki ba har abada. Qultu na'am. Sai shi Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib sai ya ce na'am ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce masa, idza kana yawmul qiyama, idan kiyama ta kasance, nasaballahu minbaran ya alu manabir nabiyyin wa shuhada, Allah zai sa a kafa mimbari wanda mimbarin da ya fifici duk mimbarin annabawa da shahidai. Su mai amurin Allah, sai Allah ya umarce ni na hau saman wannan mimbarin. Su mai amurkallah, sannan kai kuma Allah sai ya umarce ka an tas'ada duni bi marqatin, ka hau mimbarin amma ƙasa da ni da matakala ɗaya. Ni na matakala na sama, kai kana matakala na ƙasa da ni. Su mai amurullah malakaini, sannan sai Allah ya umarci mala'iku guda biyu, fa yajlisani dunaka bi mirqatin, su kuma sai zo su zauna a mimbarin da bai kai naka ba. Fa izastaqlalna alal mimbar, idan muka zauna muka wato gama tabbata akan mimbarin nan, la yabqa ahadun min al-awwalin wal akhirin, babu wani tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, wato tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshen mutane a duniya, face yana wannan wurin, yana farfajiyar kiyama. Fa yunadil malak, sai mala'ika ya kira, allazi dunaka bi mirqati, wanda yake ƙasa da kai a matattakala. Sai wannan mala'ikan ya kira ce, ma'asharan nas, ya ku taron mutane, ala man arafani faqad arafani, wanda ya sani to ya sani, wa man lam ya'rifni, wanda ko bai sani ba, fa ana u'arifu bi nafsi, to ni zan sanar da shi kai. Ana Ridwan khazanul jinan, ni ne mala'ika Ridwan wanda yake lura da gidan aljanna, duk gidan aljanna na ƙarƙashin sa. Ala, ku saurara, Inna Allah bi mannihi wa karmihi, lalle falala karamcin Allah da baiwansa, wa fadlihi da falalansa, wa jalalihi da buwayansa, amarani an arfa mafatihul janna, Allah ya umarce ni na ba da ɗan aljanna ila Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ba wa manzan Allah shugaban halitta gabaki ɗaya. Wa inna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam qad amarani an adfaha ila Ali bin Abi Talib fashhadu li alaihi. Kuma shugaban halitta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ni kuma ya umarce ni cewa wannan ɗan mukullin na aljanna na ba wa Aliyu ɗan Abi Talib. Da haka mutane ku shaida, Allah ya umarce ni na bashi, kuma shi kuma ya umarce ni na ba wa Aliyu. Da haka ku shaida, gashi na ba wa Ali. Sai zama ɗan mukullin aljanna yana hannun wani? Yana hannun Sayyidina Ali. Sun mai yaqumu zalika lazi tahta zalikal malak. Sannan sai mala'ikan da yake ƙarƙashin wannan mala'ika Ridwan, shi kuma sai ya tashi, wanda yake shi yana ƙasa a mimbarinsa, matattakalansa ya ƙasa da mala'ika Ridwan, sai ya tashi munadiyan, yana mai kira, wanda yake yasma'u ahlul mawqif, duk wanda suke tsaye a farfajiyar alkiyama tun daga Annabi Adam har ƙarshen duniya, kowa zai ji. Shi ma zai ce ma'asharan nas, man arafani faqad arafani, wanda ya sanni to ya sanni, wa man lam ya'rifni, wanda ko bai sanni ba, fa ana u'arifuhu bi nafsi, to ni yau zan faɗa mishi ko ni wane ne. Ana maliku khazinin niran, ni ne malik mala'ikan wuta, wanda wuta suna ƙarƙashi na ne. Ala, ku saurara, inna Allah bi mannihi wa fadlihi wa karmihi wa jalalihi qad amarani an arfa'a mafatihan nar ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ku sani cewa Allah bisa ga baiwansa da falalansa da karamcinsa da buwayansa ya umarce ni, ni mala'ikan wuta, na ba da ɗan makullin wuta wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma annan Muhammadu, qad amarani, ya umarce ni, an adfa'aha ila Ali bin Abi Talib, na ba da makullin wutan wa Ali bin Abi Talib. Fashhadu li alaihi, da haka ku shaida gashi na bashi. Fa akaza mafatihul jinani wan niran, sai na Ali ya karɓi dan mukullai guda biyun nan, mukullan aljanna da kuma mukullan wuta. Sai na Ali, akwai wani sahabi da yake da wannan matsayi?
Babu.
Wannan shine fassarar hadisin da manzo Allah ya cewa Aliyu qasimul jannati wan nar. Aliyu shine zai raba yan wuta da yan aljanna. Babu wani sahabi da yake da wannan matsayi sai Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, wanda allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, shine Muhammad Rasulullah.
Ya Ali.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wanda baya furuci akan sarai, duk abin da ya furuci wahayi ne, shine manzo Allah. To shi ya faɗa cewa Aliyu qasimul jannati wan nar, shine wanda yake raban yan wuta da yan aljanna. To gashi kuma manzo Allah ya faɗa mishi dan mukullan aljanna da mukullan wuta duk za a bashi. Sun maƙala ya Ali, sannan sai manzo Allah ce ya Ali, fata akuza bi hujzati, zaka kama ainihin riga, wato rigana ko a bayata, wato nan daidai inda ake ɗaura bel, hujza. Wa ahli baitika ya akuzuna bi hujzatika, su kuma iyalan gidanka za su kama hujza ɗinka. Wa shi'atuka ya akuzuna bi hujzati ahli baitika, su kuma shi'a ɗinka, masoyanka wanda suka bi ka a cikin abin da ka rayu mutu a kai, to su kuma za su riƙe ayi hujza na iyalan gida. Allah ya sanya mu daga ciki. Qala fasafat bi kiltal yadayya wa ila jannati ya rasulullah. Qala i wallahi. Sai ce sai ya haka da hannayensa. Sai ce manzo Allah, ila yanzu izu aljanna kenan za mu tafi. Sai manzo Allah ya ce i wallahi, na rantse da Ubangiji. Shi yasa a ranar lahira Wanda za su soma shiga aljanna a cikin halitta ga baki ɗaya shine
اللهم صل على محمد وآل محمد.
da iyalan gidansa da kuma mabiyansu. Sai shi da Amirul Mu'minin yake faɗa wa Asbagu, sai Asbagu ya ce falam asma min maula gaira hazain hadisai, ya ce ban ji wani abu daga shugabana ba Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib in ba wa'annan hadisai guda biyu. Sai ya cika. Sai na Ali ya cika kamar yadda muka yi bayani jiya, bayan ya yi wasiya wa ‘ya'yansa, wanda kuma wasiya ce zuwa gare mu. Daga ainihin Amirul Muminin bin Abi Ali bin Abi Talib, daga Makhul yake cewa laqad alimal mustahfizuna min ashabin nabi, haƙiƙa mustahfizuna daga cikin sabon annabi sun sani annahu laysa fi rajulun lahu manqiba illa wa qad sharaktuhu fiha wa fadaltuhu. Sun san cewa babu wani sahabi da yake da wani manƙiba, wani matsayi da Allah ya bashi, face na yi tarayya da shi a wannan matsayin kuma na fi shi. Kaga nan yayi babu wani sahabi, annahu laysa fi rajulun, kaga rajulun ya zo da nakira, wato dukkan sahabbai babu wani wanda yake da wani matsayi da Allah ya bashi face wannan matsayin da yake tinkawa da shi, sai na Ali shi ma yana da wannan matsayin, kuma nashi ma ya fi nashi wannan sahabi. Sai ke cewa wali sab'una manqiba, sai ke cewa ni ina da matsayi da daraja manqiba 70, lam yashrikni fiha ahadun, wanda babu wani a cikin sahabbai da ya musharaka da ni a wani matsayi. Darajojin sai na Ali 70 babu wani a cikin sahabbai da ya musharaka da shi, amma duk wani matsayi da wani sahabi yake da shi ya yi musharaka da shi, ya yi musharaka da shi. Domin ce za mu kawo wayannan manƙibobi 70, watakila za mu cinye lokaci ko da Allah mu ɗan kawo su alabashi sai ko mu tsaya ko kuma da yanayi sai mu ɗora har mu ƙarasa. Sai shi Amirul Mu'minin awwalu manqibatin, farkon daraja da Allah ya mun shine darajan anni lam ushrik billahi tarfata aini, ni ban taba shirka da Allah ba koda da kiftan idanu. Walam abudul Lata wal Uzza, ban taba bautar Lata da Uzza ba koda da kiftan idanu. Manqiba ne, daraja ne wanda yake sahabbai ba wani in ba wanda aka haife shi a cikin musulunci ba. Amma shi sai na Ali tun yana, shi yasa ma aka fi sanin shi da cewa mene, karramallahu wajahu, saboda fuskan shi bai taba sanya goshinsa ya yi sujada wa gunki ba tun yana cikin mahaifiyansa. Wannan manƙiba ne. Ka duba sauran sahabbai sun yi shirka wa Allah, sun bauta wa gumaka, suna da gumaka, sun kashe 'ya'ya da rai, sun yi abubuwa na saban Allah. Daga baya da Allah ya shirye su sai ya zamo sun daina. Amma shi Allah ta'ala ya zo ya kawo shi wannan duniyan ne tsarkakakke, tsarkakakke. Ko ba komai mun faɗa da shi da annabi asalinsu ɗaya ne. To ya wanda yake asalinsa da annabi zai zamo akwai na ƙasa. To ya ce wannan shine babban daraja da Allah ya mun. Wasaniya na biyu daga cikin darajoji da Allah ya mun, anni lam, ya ce anni lam ashrib khamra kaddu, ni ban taɓa shan giya ba tun da nake. Daga duk wata ruwaya da zaka ga an jingina wacce take kama da cewa wai ya sha giya, to wannan makiya ne, Bani Umayya ne da makiya manzan Allah da Ahlul Bait, domin su ɓata shaksiyan shi sai na Ali suke kai irin wannan. Amma yake cewa ni ban taɓa shan giya ba. Abu na uku, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam istawhabani an abi fi sabaya, yake cewa manzan Allah tun ina ƙarami ƙanƙani ya karɓe ni a wajen babana. Wa kuntu akiluhu wa sharibu, na kasance mai ina cin abinci tare da shi, ina shan abin sha tare da shi.
Kuma ina ɗebe masa kewa, yana ɗebe min kewa, yana zance da ni, ina zance da shi, wanda yake babu wanda daga cikin sahabbai ne ya samu wannan daraja sai shi Amirul Mu'minin. Daraja ta huɗu shine anni awwalun nasu imanan wa islaman, ni ne farkon mutane wajen imani da Allah da imani da manzan Allah, kuma ni ne farkon mutane a musulunci.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya Ali. Wa ali Muhammad.
Wannan manƙiba ne, daraja ne da babu wani a cikin sahabbai da yake da wannan. Shi yasa saboda a baje wannan matsayi, a nuna ba wani matsayi ba ne, sai aka ce ai a cikin yara wanda ya so musulunta ne, a cikin mata wacce so musulunta wance, a cikin baya wanda ya so musulunta ne, a cikin kuma manya 'ya'ya wanda ya so musulunta ne. Ina ruwan musulunci da wani ta'assubanci? Shi musulunci yana la'akari ne da zuciya da imaninka, ba la'akari da girman jikinka ko shekarunka ko makamancinsu. Ba ga Annabi Isa, Annabi Isa ba yana jariri yayi magana ba? Annabi Yahaya tun yana ƙarami aka bashi annabta. Saboda haka Allah ba ruwansa da magana, balantana ce wai bayi. A cikin addinin musulunci za a ce wannan addinin bawa daban, addinin abu, ko addinin yaro daban, addinin babba daban, ko addinin mace daban, addinin abu. Saboda wai a nuna lalle ba shine a dai nuna dai babu wani na farko, sai a ce maza ga wanda yake a yaya, a bayi kuma ga wanda yake, sai a ce a mata kuma ga abin, sai ya zama aka kakkasa addini. Ya ce to anni awwalun nas imanan wa islaman, ni farkon mutane wajen imani da Allah da imani da manzon Allah. Wal khamisa, na biyar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala li, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da ni, ya Ali, anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Yace manzon Allah ya ce min, ya Ali, kwatankwacinka a wurina kamar yadda Haruna yake a wurin Musa, shine wazirinsa, mataimakinsa, to haka kai ma waziri, la nabiyya ba'di, sai dai babu annabi a bayana, kai ba annabi ba ne. Shi Haruna annabi ne, amma shi manzon Allah ya ce shi Ali ba annabi ba ne. Saboda ba wanda yake cewa Ali wai annabi ne. Ali bawa ne daga cikin bayi na manzon Allah, kamar yadda yake faɗi. Shi yaron manzon Allah ne, sirikin manzon Allah ne, amma shi ne wazirin manzon Allah. Kamar da ainihin wanzir ashira ta kan akarabin, in ka je ka koma tafsiri zaga ƙarshen wannan aya, Ali ne ya soma da manzo Allah ya ce a cikin Allah ya aiko ni sako zuwa ga mutane ga baki ɗaya, sannan kasatan ku dangi na na kusa. Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin. Manzo Allah ya isar musu da saƙon Allah. Ya ce a cikin ku wane ne zai amsa min, ya yi imani da abin da na zo da shi, ya bi ni, ya zai mai min mataimaki, waziri wanda zan yi wasiya a bayana? Duka manyan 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 Qurayshawa nan kowa ya shiru. Sai na yana yaro ya ce ana ya Rasulullah, lokacin yana ɗan shekara 10 da wani abu. Ya ce ni ne ya manzo Allah. Manzo Allah ya shiru, ya sake danatawa a cikin duk taron mutanen nan. Sai na ya ce ni ne ya manzo Allah, har sau uku, saboda Allah ya yanke hukunci. Sai ya zamo manzo Allah ya ce a ƙarshe ce anta wasi, anta wasi wa waziri wa khalifati. Har ma manzo Allah ya ce fasma'u lahu wa adi'u. Manzo Allah ya duba ya ce to kai ne zan wa wasiya, kuma kai ne ainihin mai gado na, kai ne kuma khalifa na. Sai manƙiba na shida yake cewa anni kuntu akirun nasu ahadan bi rasulillah, ni ne ƙarshen wanda na yi ban kwana da manzan Allah a lokacin da na sanya shi a kabari. Saboda duk wani ruwa da zaka ji an ce wai wani shine ƙarshe, akwai wani da ake kawowa wai wajen binne manzan Allah wai sai ya cire zobensa, sai ya abin nan, har an fito sai ya ce ai zobe na. Saboda haka wai da ya shiga sai ya sake sumbanta manzan Allah. Da haka shine na ƙarshen ban kwana da manzan Allah. To sai na ce ƙarya ne wannan, ni ne ƙarshen wannan ne ban kwana da manzan Allah a lokacin da ni da hannuna na sanya manzan Allah a cikin kabari kuma muka rufe shi.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na bakwai, manzo Allah yake cewa a sai na yake cewa manzon Allah ya kwantar da ni a shimfiɗansa.
Lokacin da ya tafi kogo zai hijira. Wasajjani bi burdi, ya lulluɓe da mayafinsa. Falan ma ja al mushrikun, lokacin da mushrikai suka zo don su kashe annabi akan gado, zannuni Muhammadin, sai suka zaci ni Muhammad. Fa aika zuni, sai suka tashan. Wa qalu, sai suka ga ashe ni ne, sai suka ce ma fa'ala sahibuka, mai sahibanka ya aikata? Fa qul, sai ya ce zahaba fi hajati, ya tafi wajen bukatunsa. Fa qalu, suka ce law kana haraba la haraba haza ma'ahu. Suka ce lalle da Muhammadu guduwa yayi, to da zai gudu da wannan yaro, domin ba wanda yake ji da shi kamar wannan yaro, kullum suna tare. Yace da guduwa yayi, to da haka sai suka shiga suka ɗauka manzan Allah ba ya gudu ba ne, sai ba su ma damu a lokacin su bi sawun manzan Allah. To ba wanda ya kwanta a cikin sabon annabi, akwai wanda ya kwanta a kan gadon annabi? Akwai wanda ya lubu da mayafin annabi? Ba, sai shi Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Wannan manƙiba ne wanda yake ba wanda ya tarayya da shi. Yace manƙiba na takwas, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam allamani alfu babin min al-ilmi, yufahu kullu babin alfu babin, wa lam yu'allim zalika ahadan ghairi. Sai na yake cewa daraja na ko matsayina na takwas wanda Allah ya mun shine manzan Allah ya sanar da ni babin ilimi 1000 na ilimi. Kowane babi ɗaya an buɗe mun ƙofa 1000, babi 1000. Kuma babu wani a cikin sahabban annabi da manzo Allah ya sanar da shi haka.
Ya Ali.
To wannan ma an ka duba akwai wannan hadisin ya isa ka gane matsayin Sayyidina. An sanar da shi babi babi na ilimi 1000. Ba fa ana magana wai matsala matsala ba, a babi babi wanda yake kowane babi yana cike da matsaloli da matsaloli daban-daban. To manzo Allah ya sanar da shi babi babi na ilimi 1000, sannan kowane babi sai aka buɗe mishi ƙofa 1000. To 1000 so 1000 nawa kenan? Kaga babin ilimin da yake tattare da Sayyidina Ali miliyan. Shi yasa a lokacin da bai bar duniyar nan ba yake cewa saluni qabla an tafkiduni, ku tambayan kafin ku rasa ni. Lalle a wannan ƙirjin nawa akwai ilimi mai tarin yawa, amma na rasa wanda za su ɗauka. To babu wani a cikin sahabbai da yake da wannan da ya musharaka da Sayyidina Ali akan wannan. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da ni, ya Ali, iza ashara Allahu azza wa jalla awwal wal akhirin, idan Allah ya tara tun daga na farko har na ƙarshe, nusiba minbar fawqa manabir nabi, za a kafa min minbari sama da minbarin annabawa. Wa nusiba laka minbar fawqa manabir wasi, kuma kai kuma za a kafa maka minbari sama da minbarin ausiya na annabawa. Fatar ta ki alai, suka hau kan wannan mimbar. Yace wa ammal ashira, amma na goma wanda yake za mu tsaya a wannan. Yake cewa ni na ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ya Ali, laudi fil qiyama la udi fil qiyama illa la udi fil qiyama illa sa'alta laka misluhu. La udi fil qiyama, wato babu wani abin da za a ban alkiyama face illa sa'alta ka mislahu, face na roƙon maka a ban kwatankwacin abin da aka baka, wato a baka kwatankwacin abin da aka ban. Wato duk wani abin da aka ba wa manzan Allah a kiyama, to shi ko manzan Allah ya ce zai roƙi Allah ya ba wa Ali kwatankwacin wannan. Ba Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ba? To manzan Allah ya ce duk abin da aka ba shi kuma zai roƙi Allah ya shi ma Aliyu a bashi. A cikin sahabbai akwai wanda yake da wannan matsayi? To wannan yana ga cikin kususiya da daraja na su ahli bait. Tare da wannan matsayin ga abin da al'umma suka yi. Haka muna ƙara jajantawa ma wannan kisa da shahada wanda ta kai ga shahadan Amirul Mu'minin a irin watan Ramadan, da ainihin Abdurrahman bin Muljam ya yi masa sara da takwabi mai guba. Allah ta'ala, muna roƙonka ka tabbatar da mu akan wilaya na Amirul Mu'minin, ka tabbatar da mu akan riƙo da wasiya na manzan Allah, riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Bait. Allah ta'ala ka shiryatar da mu a bisa shiriyan da suka zo suka koyar, kuma ka tabbatar da mu akan wannan shiriya ɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah ya saka.
To insha Allah, da yake dama yau ranar Kudus ne, kuma alhamdulillah an riga an gabatar da abin da aka tsara na Kudus. Dai muna fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana ranar da za mu ga wannan masallaci da wannan al'umma ta Falastinu sun sami yanci. Kamar da muke roƙon Allah mu ma a wannan ƙasa, Allah ya nuna mana ranar da za mu ga 'yancin musulunci da musulmai. Ranar da za mu ga tuta ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tana filfilwa
اللهم صل على محمد وآل
tana filfilwa a wannan ƙasa. Ranar da za a waye gari Alkur'ani da sunnan manzan Allah su ne suke tafi da rayuwar mutane, tun daga gidajenmu, kasuwanninmu, masana'antarmu da ainihin gidajenmu da kotuna da sauransu, wanda kuma shine babban buri da malam yake da shi a cikin wannan al'umma, wanda yake ƙoƙari a tsawon shekaru 40 da wani abu da yake kira, yake ƙoƙarin faɗakar da wannan al'umma ne, domin mafita ba shi a ko'ina sai a musulunci. Domin musulunci addini ne na Allah wanda ya aiko annabawa da shi. Na farkonsu shine annabi Adam, na ƙarshensu shine shugaban halitta khatamul anbiya Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kuma shine addinin da Allah ta'ala yake cewa wa man yab inna dina inda Allah islam, addini a wurin Allah shine musulunci. Menene addini? Shine rayuwa, ka tafi da rayuwanka kamar yadda Allah ya ta hanyar sallama wa Allah. Al-islam ma'ana istislam, sallama wa Allah. Addini kuma shine rayuwa, bi ma'ana addinin musulunci shine ka tafi da rayuwanka bisa sallama wa Allah, bisa sallama wa dokoki da umarni na Allah, shine musulunci. Da kuma Allah a cikin Alƙur'ani ke cewa wa man yabtagi ghayra islam dinan falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya riki wani addini ba na musulunci ba, to kuma za a karɓa mishi ba, kuma zai zamo daga cikin da suka yi asara a ranar lahira. Allah ya tsare mu. Muna fatan Allah ya cika wa malam burinsa na ganin addini ya komo yana iko da wannan al'umma, domin a cikin addini ne kawai za a samu gaskiya da adalci. Rayuwar mutane za a zamo za ta kasance cikin adalci. Muna fatan Allah ya nuna mana ran da za mu ga adalci ne yake tafi da rayuwar wannan al'umma, ba zalunci da azzalumai ba. Allah ya ba mu iko kawar da zalunci da azzalumai, kamar da muke fatan Allah ta'ala ya yi amfani da mu wajen isar da wannan sako da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo isar. Allah ta'ala ka yi amfani da mu wajen tabbatar addinin ka a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Allah ta'ala ka ɗauka musulunci kan kafirci, ƙasƙantar da kafirai da azzalimai. Allah ta'ala muna roƙonka ka jibinci al'amarin da iyalinsa da sauran ƴan uwa da suke tsare. Allah ta'ala ka jibinci al'amuransu, ka ba su kariya ta musamman, ka isar musu da dukkan wani shari na mutane da ainihin aljanu, ka kwato mana su daga hannun waɗannan azzalumai. Sauran ƴan uwanmu da suke kwance a gidaje ko a asibiti suna jinya sakamakon abin da aka musu na zalunci, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Shahidanmu da iyayenmu da sauran malamu ɗinmu da sauran wanda suka gabace mu, Allah ta'ala ka riskar da su cikin salihan bayinka. Allah ta'ala muna roƙonka ka tabbatar da mu akan turba madaidaici. Abubuwa da muka yi kyakkyawa wanda yake ainihin amalu salih, Allah ta'ala karɓa, ba dan ai mun cancanta ba, sai don rahamanka ka sanya shi a mizanin kyawun ayyuka. Abubuwa da muka yi na kuskure, Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah ta'ala ka gafarta mana, ka tausaya ma wannan al'umma din, ka faɗakar da wannan al'umma su gane cewa babu wani mafita a halin da muke ciki sai dai mu komo zuwa ga addinin mu komo zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu komo mu yi ƙoƙarin ganin musulunci shine yake tafi da rayuwarmu. Wannan shine kaɗai mafita a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar mana da wannan manufan namu da wannan hankoro da muke ƙoƙari ba dare ba rana, Allah ta'ala ya tabbatar mu da shi. Wanda muke roƙon Allah ta'ala ya kawar mana da zaluncin azzalumai da kafirai da suke zaluntar Falasɗinawa, kamar da muke roƙon Allah ta'ala ya kawar mana da azzaliman wannan ƙasa da suke zaluntar wannan al'umma ne. Haka muke roƙon Allah subhanahu wataala ya kawar mana da Dukkan wanda yake fasadi, yake zalunci da barna a cikin wannan al'umma din. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mana wannan addu'o'in mu, ya sanya mu cikin yantattu da yake yantarwa a wannan wata, wanda zai gafarta musu ya kuma sakanka musu da gida na aljanna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi
اللهم صل.